To menene alamunsa? Wanda alamu wanda shine nake son masu kallon, musamman mata, su kasa kunne, su mai da hankali, su ji wannan abu, saboda shine wanda in Allah ya sa suka fita, kamar yadda Dr. Fatima ta bada matashiya take faɗa cewa in sun zo da wuri, insha Allah za a samu waraka. Wannan alamun sun haɗa da na farko, mace ta fara jin wani kullutu a cikin mamanta, kullutun da bata san da shi ba, bata saba da shi ba, ta ji shi a jikin mamanta. To kullutun nan yana da tauri, kullutun nan ya haɗe baya motsi, kullutun nan ya canja wa mamanta fasali, ko kullutun nan ya tattare bakin mamanta, wato nipple ɗinta, ko kuma in ta matso bakin mamanta tana ganin wani ruwa ko jini wani zubin ma, ko yana mata zafi, ko kuma ta ji wani kullutu bayan wannan kullutun da ya fito mata, ta ji wani kullutu kuma a hambatarta. Duk waɗannan yana da kyau mace in ta ji su, daga jin kullutun, ita ba dole ba ta tantance wa'annan abubuwa, amma zuwan ta asibiti daga jin wannan kullutun, shi likita abin da zai fara nema kenan, saboda duk wa'annan abubuwan alamu ne wanda suke nuna cewar akwai matsala. Tattarewar fatan nono ko fata inda kullutun nan ya fito, canjawar shi kansa bakin maman ya tattare, eh, dan kan kenan, ya canja ya kalli sama ko ya canja ya kalli wani wajen ko ya ciki. Duk wa'annan alamu ne. Ko kuma ta ji maman ya dankare, ya cushe, kullutun ya cushe sosai, baya motsi ma, ta ji shi baki ɗaya ba shi da fasali, ba shi da fasali, shapeless kenan, ba shi da fasali. Ko kuma ta ji ne mata zafi ko da yaushe, shi ne mata tsiko, ne mata ciwo. To duk wayannan yana da kyau mata su kula, su zo da wuri-wuri in an san su, su zo da wuri-wuri, a zo a tantance a gani. Shine waɗannan su ne alamu da dajin na farko-farko wanda suke zuwa. To amma akwai alamu wanda kuma in dajin nan yayi nisa, alamu ne cewa yayi nisa, sukan bayyana, wanda ba ma son, ba ma fata a ce mace ta kai har wannan gangarar ta samu wannan. Su ne za ka ga ya fashe, yana jini, ya yi girma sosai, ya cika hambatatta, wani zubin yana ɗoyi, kamar yadda Fatima ta faɗa, sai yana ɗoyi ya dame su, sannan za a ga a rungumo ta an to asibiti. Wani zubin sai an yi sakiya, an yi sakiya, an yi sakiya, an ga bai baje ba, sannan za a ɗauko a ce asibiti, a ce ai baya jan allura, ai baya son ƙarfe, baya son kaza, baya son kaza. Ko kuma mace ta fara ramewa, ciki ya fara kumbura, ciki yana fara taruwar ruwa, ido ya fara canjawa, ta rame sosai da sosai. Da an santa da ƙiba, yanzu ta rame, ta zagwanye, ba jini a jikinta, eh, ba haki, tari. Duk wannan alamu ne wanda cewar yayi nisa, wanda in ya zo asibiti abin da likita zai takaitacce ne, ba shi da yawa. Saɓanin da a ce ta zo da wuri, da lokacin da yake da ƙullutu an tantance kuma an gani, an likita ya bincika, ya nemi tarihi, ya nemi abubuwa daban-daban, sannan ya san wani mataki ya dace a.